Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta na faɗaɗa ayyukansa a yankin zirin Gaza yayin da suke ci gaba da kusantar yankin don ƙaddamar da cikakkiyar mamaya a zirin. A ranar Juma'a hanyoyin intanet da na wayar salula suka katse a yankin na Gaza sanadiyar zafafan hare-haren da Isra'ila ke ta kaiwa. Lamarin da ya hana ɗaukacin al'ummar yankin da yawan ta ya kai miliyan 2.3 daga yin hulɗa da sauran al'ummomin duniya da ma tuntuɓar junansu. Isra'ila dai ta jibge dubban ɗaruruwan dakaranta kusa da iyakar yankin na Gaza. Zagaye da za ta yi cikin yankin na Gaza mataki ne na zakulo mayaƙan Hamas don mai da martani ga mummunan harin da suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba. A daren Juma'a an yi ta jin fashe-fashe a yankin waɗanda suka riƙa haskaka sararin samaniyar yankin na Gaza. Babu dai tabbacin iya adadin mutanen da suka halaka a sabbin hare-haren na baya-bayan nan saboda rashin hanyoyin sadarwa. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa tsarin ayyukan jin ƙai a yankin na zirin Gaza na fuskantar barazanar rugujewa baki ɗaya. Yana mai cewa idan ba a samu wadatattun kayayyakin ayyukan jin ƙai da man fetur ba, fararen hulan da ke yankin za su faɗa mawuyacin halin da ba zai misaltu ba. Cikin wata sanarwa da ya fitar, Antonio Guterres ya ce daƙiƙa bayan daƙiƙa al'ummar yankin na Gaza na ƙara faɗawa cikin mummunan halin rayuwa. Ya ƙara da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya ci gaba da kai kayayyakin agaji cikin Gaza ba idan har ba a samu sauyi kan yadda al'amura ke gudana a yankin ba. Guterres ya kuma ce wajibi ne a sassauta ayyukan tantance kayayyakin da ake shiga da su ta Rafa domin a samu ƙarin manyan motocin da za su kai kayayyaki cikin yankin wanda ke ƙarƙashin kulawar Hamas. A gefe guda kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce zai taimaka wajen samar da wata haɗaka da za ta tallafa wajen samar da kayayyakin ayyukan jin ƙai don agazawa fararen hula Falasɗina a yankin na Gaza. Macron ya bayyana haka ne bayan kwanaki biyu da shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai ta EU suka kwashe suna taro a Brussels wanda aka kammala a ranar Juma'a. A cewar Macron, za su kafa wata haɗaka ta ƙasashen nahiyar Turai da dama, ciki har da Cyprus, wacce za ta zama cibiya ko kafa ta gudanar da ayyukan jinƙai. A ranar Alhamis Macron ya ce za su tura jirage masu saukar angulu zuwa yankin na Gaza don su tallafa wa al'ummar yankin. Shugaban na Faransa ya kuma jaddada kiran da yake yi wa Isra'ila da ta kare rayukan fararen hula yayin da take kai hari kan mayaƙan na Hamas tun bayan wani hari da suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya halaka Yahuda 400,000 ciki har da sojoji da fararen hula. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi a jihar Maine da ke arewa maso gabashin Amurka sun ce suna bibiyar bayanan sirri akalla 530 da suka samu daga jama'a yayin da suke ci gaba da farautar wani ɗan bindiga da ake zargin ya kashe mutum 18 a birnin Lewiston a ranar Laraba. Yayin wani taron manema labarai, 'yan sanda da kwamishinan kare al'umma Michael Sauschuck su nemi jama'a da su ƙara haƙuri yayin da suke aiki akan bayanan da mutane suka ba su kan yadda za a gano inda Robert Card mai shekaru 40 yake, wanda hukumomin jihar suka alakanta da harbin kan mai uwa da wabi da ya yi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum 18 a wajen wani shaƙatawa. Michael ya ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike a inda lamarin ya faru, wanda ya ce zai ɗauki kwanaki da dama. Shugaban 'yan sandan birnin Lewiston David St. Pierre ya nemi jama'a da su zauna a gidajensu yayin da ake ci gaba da farautar ɗan bindigar. Da dai aka rufe ɗaukacin makarantun yankin gudun kada mutumin da ake nema ya faɗa ɗaya daga cikin su. Wata kotu a Qatar ta tuhumi wasu tsoffin sojojin ruwan Indiya su takwas da laifin yin leƙen asiri ma Isra'ila.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Yusuf Ibrahim Ladan. Sannu Yusuf Ibrahim Ladan. Manya ajiyar Allah Yusuf Ibrahim sannu. Jalla shi ƙara ma nasara Yusuf. Jalla shi ƙara ma hikima Yusuf. Na gaishe ka mazan gaske Yusuf Ibrahim Baba. Mai taimakon jama'ar birni, mai taimakon jama'ar ƙauye, Yusuf Ibrahim Ladan. Namijin jiya sannu da aikinka, da jijo sannu da himma, annabi bukatunka, Yusuf Ibrahim Ladan. Annabi bukatunmu, Yusuf Ibrahim.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya. Na Gwamma, an tashi lafiya?
Lafiya kalau Alheri, ya wurin ku, ya kwana biyu?
A lafiya lau, an hutance.
Sai tambaya muka sha. Ina Grace, ina Ina
An sha hutu. Na yi balaguro. Sai dai ban isa Ghana ba kuma ban je Najeriya ba.
Ikon Allah.
Ban je Nijar ba, ban je Kamaru ba.
Iko Allah, ke kika san da kika je ke da.
Ni na san da na je.
Ai, na ganki da tare da jama'a da tare da gayyar da wannan ya ce grandma, wannan ya ce grandma, na ce masha Allah.
Ana ma magana.
Kuma Allah kai mu wurin.
Amin, amin.
Eh, to sannu da hutu.
Ka ce Allah ba mu danshin ku.
Amin, gaskiya fa Allah ba mu danshin ku.
Amin, amin. Mu ma muna da Allah ya ba mu danshin na gaba da mu.
Eh, haka ne, su kaka ba.
Suka kaka kullum zan ce ba mahaifiya ta ce, ai ni na kai shekarun ku ina iya tafiya kan sai godiya.
Allah sarki.
Yanzu ba mu kai ko ina ba, abin da gwiwoyi suna.
Oyo Allah da.
Wai Binta ce wai ai abin da ya sa saboda kin ga su a lokacin zamanin su suna cin organic ne, organic.
Eh, ai Hajiya Binta akwai ƙoƙari da organic. Har China takan je ta siyo kayan organic.
Mu dai kan.
A lallaba da abin da aka samu.
Mu kanmu ma organic ne.
Gaskiya.
Ga organic ɗin bayan gona ta na Gwamma.
Eh, gaskiya.
Nike shuka organic.
Haka.
Nike takin za.
Ga tumatiri, ga menene menene, ga sunan dai.
Na Gwamma, yau mun yi babban bako.
Haka.
Haka yake, yau mun isa jihar Niger inda muka karɓi bakuncin Musa Mai Gurmi ko?
Eh, Musa Mai Gurmi a jihar Neja, wato birnin Minna.
Birnin Minna. To yau shine ya ziyarci wannan zaure. Zuwa an jima kaɗan za mu ba shi wakilinmu a jihar Niger, Mustapha Nasiru Batsari, hili domin a gabatar da wannan bako da kuma ji daga gaban shi, daga bakin shi. To na Gwamma, yau me ya samu?
Eh, to wannan saƙon taya murna ne zuwa ga iyalan Alhaji Muktar Usman Gwanki Malam da iyalan Alhaji Ali Badala Gumel na auren 'ya'yansu da suka hada da Usman Muktar Abba da kuma Zainab Aliyu Badala, wanda za a ɗaura yau kenan 28 ga wannan watan Oktoba da misalin ƙarfe 2:30 na rana a masallacin Nurul Huda, MGR Road a Gumel, jihar Jigawa. To Allah ba da zaman lafiya da kuma zuri'a ɗaya ba.
Amin summa amin. Gaisuwa ta'aziya zuwa ga Ikkilisiyar ECWA Church Baitalami Bayara, jihar Bauchi, domin rasuwar Reverend Timothy Bauta da Adam David Timothy, mahaifi da ɗanshi Allah ya ma rasuwa. Allah ya ji kansu, ya ba dangi duka jimirin rashi, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen.
Ya Allah ya taimake mu.
To, ba tare da ɓata lokaci ba na gwamma, bari mu shiga zangon gaishe-gaishenmu. Za mu fara da miƙa gaisuwa ta alheri da sada zumunci ga 'yan Kabomo 84 tare da iyalansu duka, marasa lafiya cikinsu kuma Allah ya ba su lafiya. Sai kuma gaisuwa da ta fito daga hannun Comrade Bashir Dauda, Sabuwar Unguwar Katsina, babban sakataren ƙungiyar Muryar Talaka na Najeriya, wanda yake so a miƙa mishi saƙon gaisuwarsa zuwa ga masu gabatar da shirin A Bari Huce. To, ya ce Allah ya kawo rabon mu. To, Allah ko ya kawo rabon ku.
Gaskiya, amin.
Ya ce lamba ɗaya na ƙungiyar Muryar Talaka a Najeriya, sai kuma ya ce na biyu Zaidu Bala Ƙofar Sabuwa Birnin Kebbi, da jami'in bincike na ɗaya na ƙungiyar Muryar Talaka Ali Rafka na Gashuwa, da jami'in bincike na biyu Abdullahi Balarabe Sokoto, da jami'in kula da walwalar 'yan ƙungiya Comrade Abdulwahab Haladu Zarma Bina, sai kuma Gombe da National PA Muhammad M Kajiji Sokoto, da jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiya Comrade Umar Gidado Gumi, da National PRO na biyu Alhaji Muhammad Zalanga Makwalle Hadeja, sai garkuwar ƙungiyar Muryar Talaka Matthew Garba, jihar Niger. Sai kuma wannan saƙo, to da fatar an tashi lafiya. Sai dai kuma comrade, ban ji an gaida talakawa ba, sai shugabanni.
Lalle ne ka.
To ni zan ci zan a bakin shi in ci mishi albasa da dukkan membobin ƙungiyar Muryar Talaka A mataki daga matakin ƙananan hukumomi zuwa jihohi da kuma ƙasa baki ɗaya.
baki ɗaya.
Da fata an tashi lafiya. Sai kuma wannan saƙo da ya fito daga Sanusi Madatai da Magaram, da yake so a miƙa mishi gaisuwar fata alheri da sada zumunci zuwa ga Isuhu Makeri Madatai da Iliyasu Yakubu Digawa da Yakubu Mai Aski Badaraka da Musa Malam Indu Kazawai, sai Haddabi Mai Kwamfuta Mai Yama, da Mamman Sani Dauda Cinwaza, da Malami Kura garin Sarkin Noma, sai Sabi'u Mudi Manzo Ragana, da Muhammadu Nura Abubakar Salihu, da baban gida garin Umaru Sabuwa, sai Hamidu Kalala Buwa Difa, da Abari Abdullahi Kiringim, da Lawal Sade Daura, da Mansur Baba Wuro na faɗa, sai Kabir Unguwar Mai Auduga, da Iliya Mai Kwamfuta Mai Yama, da ɗaukacin al'ummar garinmu da ta maza da mata. To, da fatar an tashi lafiya.
Amin sun amin. Sai kuma wannan gaisuwar abar ya huce da ta fito daga Hafizu Balarabe Gusau. Ya ce gaisuwa ta ga masu gabatar da wannan shirin A Bar Ya Huce da dukkan ma'aikatan ku. Ya ce ina mika gaisuwa ga His Excellency Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da Malam Wakalla Muhammad Liban, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello Gusau, da kuma Zaidu Bala Birnin Kebbi, da Aliyu Muktar Umar, sai Mai Nasara Nasarawa Funtuwa, da kuma Mahmud Salu Kaura, da 'yan Baban Yusra, da Saminu Mai Tireda bakin kasuwar Polo Gusau, da kuma Ali Kwangila Mai Lodin Mota Gusau, da Buba Dikko Bukuyum. A ƙarshe sai gaisuwa zuwa ga Saje Saidu Daura, da fatan suna cikin ƙoshin lafiya, daga Hafizu Balarabe Gusau. Sai kuma wannan gaisuwar da ke cewa salam VOA Hausa, tare da fatan alheri ga masu gabatar da wannan shirin A Bar Ya Huce. Ya ce ina so a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Haruna BBY da Sani Muhammad Chindo da Amadu Tela Toro da Shehu Mai Kifin Miya Toro da Ado Salati Goma ga Annabi da Alhaji Idi Mai Lambu Kogin Sallah da Alhaji Isa Yaron Gwalfada da matan Malam Malam Mai Zanen Hula Gololo da kuma mata na Amina da Zuwaira da Farida. Ya ce na gode, sako daga Babawo Mai Takin Zamani Toro. Da ƙarshe sai kuma gaisuwa daga Usman Abdu Mani Buti, jihar Diffa, Jamhuriyar Nijar. Ya ce assalamu alaikum VOA Hausa, fili A Bar Ya Huce, don Allah ku isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Gambo MKK da Ibrahim MD Kusfa Zaria da Rahman Abdu Buti da Mustapha Abdu Buti da Gabto Abdu Buti da Jibrilu Mai Injin Nika Buti da Shu'aibu Usman Alish Buti da Isa Gyara Ruwanka Buti da Mamman Dola Buti da kuma Usman Muhammad Maiduguri.
Da Isuhu Haruna Kariya Nijar da Abdulaziz Isa Gadanya da Salisu Bala Zango da daukacin ma'aikatan VOA Hausa, da fatan duk kowa ya tashi lafiya.
To amin sun amin. To na kuma aka ce komi kirkinka ba ka gama kasuwa da gaisuwa.
Ko
Da haka bari mu dire da waɗannan gaishe-gaishe da muka samu ta a wannan hanyar sadarwa, saƙon tafi da gidanka na WhatsApp. Wannan gaisuwa da ta fito daga Ahmadu Manaja Bauchi da ke Bauchi, unguwar Karofin Madaki, ya ce yana gaida ya miƙa mishi gaisuwa zuwa ga ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka baki ɗaya. Ya ce yana so a miƙa mishi kuma gaisuwa fata alheri zuwa ga sarkin motan sarkin Bauchi, Alhaji Baba Shehu Lami a unguwar Karofin Madaki a gidan sarkin yaƙi, da mai girma ɗan Juma Bauchi, Alhaji Bashir Yakubu Leme da ke unguwar Ɗan Juma Goje a garin Bauchi, sai ɗan Ladi Ƙaura na Ƙauran Bauchi mai sai da naman kaji a tashar Das Park a garin Bauchi. Ka san liko na san tashar Das.
Allah sarki.
Inda ka san wannan gari na biyun da muka fi wayan kenan da Bauchi da Das ba. Sai uban domin Bauchi, Alhaji Nasiru Mu'azu da ke garin Bauchi a kan titin unguwar Bakaro, da Hajiya Lauratu Banga da ke unguwar Karofi a gidan sarkin yaƙin Bauchi, da Jamilu Barista na asibitin Baram, sai Comrade Alkasim Nuhu Abdulkadir Alkasim Yalo, da a ƙarshe ya ce yana gaida sarkin garin Langas, Alhaji Abdulrahman Yalwa, wanda ke garin Langas da ke gundumar Birci na ƙaramar hukumar Bauchi, da fatar an tashi lafiya. Za mu dire da wannan gaisuwa ta haɗin gwiwa ta Fatima da Shamsiya matan Haɗabi mai kwamfuta mai yama daga jihar Kebbi, Najeriya. Suka ce suna so a miƙa musu gaisuwar fata alheri zuwa ga Haddabi mai kwamfuta mai yama, Zainab Haruna Katsina, Hafsat Comrade Ilyasu Yakubu Jigawa, Maimuna Aliko Auta Kafinta Yalwa, Ukashar Haddabi mai kwamfuta mai rama, Usama Haddabi, Uzaifa Haddabi, Umar Haddabi, Suhairat Haddabi. Suka ce da kuma fatan Allah ya bamu yini lafiya. To da fatan za a wuni lafiya. To sun ko burge ni. Kaga wannan gaisuwa ce ta kallabi.
Haka, gaskiya.
Daga kalluba zuwa kalluba. Ai ko kun burge ni. To da ko wannan gaisuwa ta kalluba za mu dire baba. Da fata an waye gari lafiya. To baba, kamar yadda muka faɗa, yau mun yi babban bako. Dalili da haka ga fili ga doki, bari mu gefe mu ba wakilinmu a jihar Niger, Mustapha Nasiru Batsari, fili domin gabatar da wannan bako da kuma wannan hira da suka yi.
To masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri wanda a yau cikin ikon Allah shirin ya yi kicibis da wani wanda zai gabatar da sunan shi da kanshi ya kuma bayyana mana irin salo na kiɗi da yake yi a halin yanzu. Mai gida, suna?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni sunana Musa. Mahaifata inda aka haife ni wani ƙauye ne da ake ce ma Magarau a ƙaramar hukumar Sabon Birni, Local Government ta jihar Sokoto. Ni ba Gobiri ne.
Kai ba Gobiri ne?
Na'am.
Sana'a kafa?
Sana'ata shine kiɗa da waƙa. Ni mawaƙin gurmi ne. Gurmi nake yi, shine sana'a na.
Wannan sana'a ta gurmi tun yaushe ka fara?
To, akalla dai yanzu zan samu kamar shekara 20 da fara shi, insha Allah.
Kana wannan kiɗi na gurmi?
Na'am.
Nan jihar ne da ka fara koko daga can gida Sokoto ka fara?
A'a, daga gida ne. Daga gida ne, saboda na taso lokacin muna yara, muna secondary. So ka san al'amarinka da ƙaramin yaro. Kuma gashi mu muna ƙauye muke. Ba mu ɗauki abin da muhimmanci ba, saboda mu ne yaran da first waɗanda ake an ka fara ɗauka daga ƙauyen mu aka kai wani guri da sunan karatu.
Kana ne ka yi firamare har ka shiga sakandare?
Na yi firamare, na yi sakandare.
Ka gama sakandare?
A'a, ban ƙara sakandare ba. Dalilin kuma da ban ƙara sakandare ba shine dalilin wannan sana'ar da nake akai.
Wannan gurmi da kake.
Yawwa, idan aka ba da hutu na dawo gida na ga ana wasan, to sai wannan wasan sai ya burge ni. Akan wasan ma sai in zo in yi ni Ina kallon wasan ban dawo gida ba. So sai na sashi a rayuwa na, na ɗauke shi wani abu wanda in ma kuma makarantar in yi makarantar ina, sai sha'awan abin sai ya ɗauke ni hankali. Mahaifina kan tura ni in je makarantar, sai in kamar na je makarantar ban je ban wuce makarantar ba, sai in je in samu inda ake wannan abun. Yayi faɗan yayi faɗan har ya gane cewa nan dai al'amarin yake, sai ya bani kawai na ci gaba da yi.
To sai aka ya daga nan fa sai ka ina ka ɗora?
To da yake al'amari ne wanda mutum ya sa kan shi, kuma na taso ga al'amari ga ƙaramin yaro wanda yake sha'awa abin. To da na ga abin ya karɓi ni sai na bar gida. Dalilin bari na gida kuwa sai Allah ya ɗauke ni, tafiya ta ɗauke ni ta kai ni har Lagos. Sai ni zama a wani guri inda ake ce ma Ogere. A nan Allah haɗa ni da wani mawaƙi wanda ake ce ma Sha'ibu. Shi ma Sha'ibu ɗin sunan mai gidan shi Sha'ibu. Shi mai gidan na shi kuma ainihin yaron Usaini Jikan Boka ne.
Duka su duk kiɗin gurmi?
Dukansu makaɗa gurmi ne. So ta dalilin shi kuma Sha'ibu ɗin da yake waƙoƙin shi duka da yake yi na Usaini Jikan Boka ne. To ni kuma ina ra'ayin wannan. To shi yasa sai ƙarfi na sai karkata a wurin shi. Shi kuma sai ɗauke ni kaman ɗa wanda ya haifa. Wasu al'amuran ya kasance na waƙan nema wani lokaci in ba ni na kaɗa masa gurmi ya waƙa ba ma bai son yi waƙan. So kaji inda lamarin ya kasance tafiya ta tafi.
To daga lokacin zuwa yanzu a iya cewa ka samu nasarori sosai a wannan sana'a ta kiɗin gurmi?
Ito, gwargwado an samu nasara tunda an yi aure a ciki, an aihu a ciki, an yi hidimomi gwargwado na iyali, kuma yanzu haka ina tare da iyalaina, kuma wannan sana'a ita ce muke ci, ita ce muke sha, ita ce take rufa mana asiri.
To a Bagobiri, yanzu akwai tambayar da zan maka. Ka san yanzu an shigo zamani na kiɗin zamani, wato piano da sauransu. Yaya piano yake zama muku? Kamar ya zama muku barazana ko makaɗa na gargajiya?
Mai gida, ai a wannan lokaci da ake cikin mu makaɗa na gargajiya, piano ba ƙaramin barazana ba ce gare mu. Saboda me yasa? Yanzu idan ka lura biki za a yi biki sau 20, za ka zo ka samu kayan DJ ne, kaɗe-kaɗe ne na piano, ba ka zo ka samu makaɗi na gargajiya ba a wurin ba. Sakamakon waɗannan piano ɗin da sauran wannan kaɗe-kaɗen suna so su gurguntar mana da wannan aikin da muke yi. Saboda idan ka lura mu makaɗa na gargajiya yanzu an daina ba mu muhimmanci. Wannan kiɗan na nanaye shi aka sa gaba. Sai ka iske babban mutum kamili wanda ya kamata a ce ko da wasan zai haɗawa makaɗi na gargajiya ya zauna ya yi waƙa a gaban shi yana ji, ya kira masa mutanen da yake so, ya kira hudun da ya kamata ya kira a gaban shi a yi da sai ga a wani ake ba. Sai dai a je a ɗauko wani DJ ya zo ya kunna wasu lafikoki dai a dai cika wuri da rigima, gashi nan dai abu dai ba kai.
To amma ku yanzu babu wata dabara da za ku yi hikima kuma ku yi a zamanancen duka a tafi tare, ko dai kawai kun yi so ku tsaya a haka ɗin ya fi muku?
Ito, idan an ka zamanantar da shi yakan tafi a zamani. To amma abin da ba a sa kai a wurin ba, kaga ba zai zo hakan ba. So da yake mu dama haka mun ka taso da shi, haka mun ka san shi, kuma har yanzu haka muke da shi. Amma da yake kuma abu ne na zamani yana buƙatan tallafi. So ni da yake gana ganin misali kai da gani na dai ka san da cewa talaka nake. To abu ne wanda yake yana buƙatan kuɗi, wanda sai an sai wannan, an sai wannan, an sai wannan an haɗa. To kaga da wanda wannan ƙarfin da yake shi wannan baya buƙatar wannan. Fasaha ce dai wadda in Ubangiji Allah ya maka ita zaka ci abinci da ita. To shi na sa kaga
Na ga wannan kawai wasu zare ne guda biyu da wata fata, ko fatar damu ne wannan ko sai sanda da sauransu.
Eh, gaskiya ne, wannan fatan tsari ne.
Wato tsari ko?
Eh.
Na'am. To yanzu kuna buƙatar tallafi daga ita hukuma ko gwamnati akan ire-iren kaɗe-kaɗe irin wannan naku?
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske muke buƙatar tallafi.
Kamar wani irin to kenan?
So abin da yake na buƙatar tallafi gare mu, wannan shine dai al'adunmu da kowa ya sani na Hausa. Wanda duk Bahaushe, in dai Bahaushe ne, ya san da cewa wa'annan su ne al'adun da ya tashi ya sama, kuma su ne al'adu na gado. To amma an aro wasu al'adu na Turawa waɗanda suke da sun riga sun cuɗaya. Sannan idan ka duba su hukumomi ɗin ma wanda ya kamata su kula da abin, ba su ba abin muhimmanci. So in ma an yi wani taro na cewa a wani al'adu ne za a gudanar suwa na Hausa, makin a kawo wani makaɗi wanda yake zai yi kiɗa da kayan gargajiya ya yi waƙa, ba zai ba, ba za a kawo shi ba. Sai.
Dai a kawo wasu 'yan nanaye can daban waɗanda za su zo su za su yi, wanda akalla in za a ce a kaɗa mashi kayan kiɗa ya yi waƙa, wani lokacin ba zai iya ba. Sai dai an je studio an yi waye an yi waye sannan za a yi waƙa. To kaga abun da matsala a cikin gida.
Gaskiya ne. To bagobiri, bari mu an ce an taɓa kiɗi a taɓa karatu. A yanzu wannan kiɗi, a wannan shiri muna yin shi ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a cikin shirin A Bari Ya Huce. Za ka yi ɗan taɓa waƙa A Bari Ya Huce yanzu ɗin nan zaman da muke muna wannan tattaunawa da kai?
Eh, gwargwado zan iya yi.
Ɗan taɓa mana mu ji mana.
Jalla haliku taimake mu. Gani sashen Hausa Amurka, a bari ya huce.
To baba, kaji Musa Mai Gurmi.
Eh, ƙwarai kuwa, an sha gwagwarmaya.
An sha gwagwarmaya. To za mu dasa aya gobe in Allah ya yarda sai a bi mu bashin wannan a sauran wannan hira idan Allah ya yarda.
Haka.
Mako mai zuwa za mu zo mu karasa wannan hiran haɗi da jin ƙalubale da suke fuskanta a wannan sana'a.
Haka.
To baba, yau labarin da zan baka labarin abokinka ne Bafulatani.
To.
Wai.
Ta zo mu ji ta.
To baba, wai wani Bafulatani ne ba ya tafi, kasan Fulani da cin kasuwa. Bafulatani dai kasuwa ba ta wuce.
Haka ne.
To shikenan ya tafi cin kasuwa baba, da aka tashi kasuwa ya je ya ɗan cefanen shi, yana dawowa sai ya gamu da wani abokinsa. Da suka gaisa sai ya tambayi abokin nasa ya ce, "Ka san abin da yake na so a cikin leda nan? Yake nake ɗauke da shi a leda na a bakan leda?" Sai abokin ya ce ya ko zai ya sani. Tunda ya ce kai dai ka kokarta. Ya ce ba zai ya faɗa ka, ya ce ba zai bai sani ba, ya faɗa ka, ya ce baka ci gari ba. Sai dan Fulanin ya bushe da dariya.
Na'am.
Sai ya ce mishi wai, sai ya ce mishi ya ce wallahi har da a ce ka gane ko menene yake cikin wannan ledan, idan na sayi nono na da ba tare da kai za mu sha.
Ya ce to yanzu na sani.
Tunda ya yi ta bara da ka, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, bai ci ba. Shi ko Bafulatani ya ga aiko yana da waye ce to da a ce ku ka gane abin da yake ciki, wallahi da na sai nono na dama da kai Amma tunda baka gane ba, tunda baka gane ba, shi kenan.
za mu sha.
To shi ne baba, inda a ce ka san Malama Juli na ɗaga mana hannu. Da in ka ce salamu alaikum sai mako mai zuwa.
To shi kenan.
Da kai za mu gabatar da abar ya wuce.
To ba laifi.
Sai da Allah ya nuna mana. Saboda haka yanzu a madadin
Baba Yakubu Makeri.
Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah babu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Haibu Ibrahim Kagara. Zan wuce yawo Kagara. Shaibu Ibrahim.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafa harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.